Gwamnati ta sa mana hannu, gwamnati ta duba mu, in za mu sun kore mu ina za mu je? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kukan wasu al'umma kenan da ke zaune a unguwan Abakwa da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a nan jihar Kaduna, a lokacin da suke cikin tashin hankali, mazansu da matansu da kuma tsofaffinsu, inda suke bayyana cewa fa suna zargin jami'an tsaro da ba su wa'adin tashi a gidajensu, wanda hakan ya sa hankalinsu ya tashi ƙwarai da gaske, ya sa suka fito zanga-zanga na lumana na inda suke kira da gwamnatin jihar Kaduna ta da duba su da idon rahama, musamman ma fa na gidajensu da suka gada na iyaye da kakanni, da cewa fa a yanzu ana neman a fitar da su a gidajensu, ya sa hankalinsu ya tashi ƙwarai da gaske. To ko a lokacin da manema yaɗa labarai muka isa wannan unguwa na garin Abakwa can ƙasa da daura da makabarta suka gudanar da zanga-zangan su na lumana, mun ji ta bakin maza da mata yadda suka bayyana irin hali da suke ciki da kuma kira da gwamnati da ta kawo musu agaji na gaggawa.
Na Ramatu.
Ramatu.
Ramatu Aliyu. Sai kuwa muna roƙon gwamna ya yi mana agaji, ya taimaka mana, ya dubi maraicinmu. Muna zaune cikin gidajenmu. Shekar jiya kenan muna samun matsala da sojoji, sun zo za su rusa mana gidajenmu ranar Lahadi. Muna roƙon gwamna, shi mai adalci ne, mai sanin ya kamata, mai tausayin talakawa, ga 'ya'ya ga jikoki. In an rusa mana gidajen nan ina za mu je? Gwamnati ta taimaka mana, ta sa mana hannu, ta tsaya tsayin daka, ta nuna ita mai adalci ne, ta tausaya ma mu mutanen mazauna wannan unguwa, su duba mu da idan rahama. Allah ya taimaka mana, gwamnati ta taimaka mana. Mun tabbata gwamnati mai tausayi ne, gwamnati mai tausayi ne, ta agaza mana, ta duba mana, ta agaza mana, ta taimaka mana, ta taimaka mana. Alhamdulillah. Muna cikin matsala, muna cikin wata hali, ga marayu an ban man, ni ba ni da miji, ‘ya'yana ga su nan, ga jikoki ina tare da su. A zo a duba a ga inda nake ciki. Allah ya rufa min asiri. Yanzu kuma a ce na tashi ban san inda za ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billah.
Sunana Aisha Abubakar. Ina roƙo ga gwamnati tewa Allah, tewa ma'aikin Allah, tewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ta taimake mu, te mana taimako kamar yadda Allah ya taimake ta ya ɗora ta a wannan gwamnati. Mu yanzu muna ƙarƙashin Allah, muna ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne da su gwamnatin jihar Kaduna nan. An san Uba Sani mai adalci ne, ya taimaka mana, ya duba mana. Mu muna da marayu. A yanzu haka ma an buga mun bulo ba, amma ƙara samun ɗaki ɗaya nake da shi da 'ya'yana da jikokina. Yana nan bulo, ban ma shiga da shi an ƙarasa ginin ba. Yanzu haka ɗaki na a ɓaɓare yake, dan ma damuna ce, dan ma ba damuna ba ce. Dan Allah, dan Annabi, ga 'ya'ya ga jikoki, ba ni da miji, mijina ya rasu shekara 8 kenan. Na yi ƙoƙari a rafi na shiga na tsamo ne aka samu yashi aka yi bulan nan. Dan Allah, dan Annabi, gwamnati mai adalci ta taimake mu, ta yi wa Allah da ma'aikinsa, ta taimake mu, ta taimaka mana. Ba mu da mazaje, dan Allah, dan Annabi.
Wannan wuri kuma da muke nan, ni kaina nan ina da shekara ta fi 70. Abakwa tana da shekara fiye da 200. A je a dubi tarihi. NDA, duk NDA yanzu aka tasa na gaba, zan je in samu, zan nuna gadon da NDA ta yi. An yi NDA, ina ma farauta a wurin gonakan iyayenmu ne. Lokacin da aka ce firimiya ba da wurin nan, firimiya ko guda bai gangaro nan ba. Bakin bikas ga can na titi, bakin shi ne aka bayar. Sajan ma nan ba abin gaba daga ba sanya ba. To sai yanzu in ga ma suke gangarowa suna cewa ɗin nan nasu ne. To shi ya sanya muna roƙon Allah, muna roƙon shugabanni su yi mana adalci, tunda masu adalci ne, su an san mana hakkinmu, Allah kuma ya an san mana.
Sunana Sulaimanu Abdullahi, kansila mai wakiltar mazaɓar unguwar Shanu Abakwa. A farko mahalarta wannan wuri, ina mai farawa da baku haƙuri Kuma ina ba ku tabbaci, mu a gwamnatance da izinin Allah za mu iya yin mu wurin ganin an muku adalci. Labari ya ishe mu kamar yadda kuka kira mu jiya, muka zo muka ga an rubuta muku remove a gidajenku, wanda da muka duba abubuwan sai muka ga ba a taɓa baku wata takarda ba, dama ba dalilin baku. Mun sanar da dukkan wata hukuma da ta dace. Ciyaman ɗina, kamar yadda kuka sani, ya zo nan wurin ya gan ku jiya ma ya ƙara dawowa. A shirye muke mu tsaya muku. Muna da tabbaci cewa wannan wuri naku ne, saboda uwata a garin nan aka haife ta. Na taso kakannina na same su a nan garin, ban san sanda suka zo ba. A iya sani na, mutanen da suke nan wurin su suke da wuraren nan, su suke noma wuraren nan, su suke da iko da shi.
To mu dai a nan sai mu ce Allah sa gwamnatin ta ansa kira na ganin cewan halin da suke ciki a gidajensu. Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya